Bismillahir Rahmanir Rahim. Mage, kashi na 23. Da kakkausar murya ya ce, ki yayi haye a wajen da Warki bai samu wajen zama ba. Yana gama faɗa ya haɗe su da Ummul Khair, ya haɗa su da Nusaibar suka yi ciki. Tana nan tsugune har Abi ya ƙaraso. Yana kallon ta ya san an yi babu daɗi da 'ya'yansa. Ganin yanayin da take ciki ga kuma ba 'yar a tattare da ita. Shi mana nasu da yake jira da ita, don haka a kausashe ya ce mashi, tashi mu je. Miƙewa ta je kusa da motar za ta shiga. Waigowa ta kalli babban filin wajen, za ta nemi ganin sarki. Za ta labarta masa irin marin da Najiba ta yi mata komai daɗewa, sannan ta ɗaukar wa kanta alwashi. Yanayin Najiba ta kasance mai tada samari sai dai ta mutu a haka, domin kuwa ta rantse da Allah sai ta wulaƙanta rayuwarta. Bata taka dokar layar da aka saka masa ta kai hannunta kanta na biyu kenan ba, ita ma za ta dawo daga zagon ƙasar ta bi ta hanyar ƙasa. Abi kuwa yanzu ta fara zama da shi, bata ga uban ma da zai raba ta da mijinta ba. Zumunci ne tsakanin marasa kunyar 'ya'yansa da 'yarta ta haramta. Har yanzu hannunta dafe da kuncinta suka shigo falon Amme. Sai da suka shigo ta ja ta tsaya, sannan ta waiga dubanta kan 'ya'yanta, wanda shi ma yake jin zafin marinta da yayi. A hankali ta ce, yaya, amma ka san ba daɗi marin fuska ko? Yayanta ya ce, ke kuwa kika mari matar ubanki mara kunya? Kanta ta sadda kai sai ga hawaye masu zafi sun fara fita daga cikin idanuwanta. A hankali ta kuma furta, yaya, ka ga irin rashin kunyar da ta aikata a gaban sarkin da kake cewa kar ni na yi ya ji labari? Yaya, ka ga yadda take son raba mu da Nusaiba bayan ni ina son ta? Hannunsa ya saka ya kama hannunta suka ƙarasa ciki. A lokacin kuma Ami ta fito daga ɗakin 'yan matan da ta kai, ta shimfiɗe tana kallon su ta ƙaraso. Zaunar da ita ya zauna, shi ma sanyaya muryarsa ya ce, ko mami ta yi, baki ji abin da ya maimaita cewar shi shugaba shine wanda zai iya shanye komai ba? Najiba ba dan ba shi da zuciya ba. Sannan ke da ita idan na ce da ke ba ɗaya ba ne ba, za ki fahimci bambancin ku? Ke ƙanwarsa ce, wacce ya isa ya saka belt ya yi miki dukan tsiya, ko da kuwa babu rawani a kansa. Ita kuwa matar abinsa ce, wacce ko da rawani a kansa zai iya ɗaga mata ƙafa, ya kawar da kai ya bi ta da nasiha yau da gobe har ta fahimta. Najiba, kamar da kika faɗa cewar tana amfani da damar ta, hakan ne. Ƙwarar Diya ta taki sa'a a rayuwarmu, ta yi nasarar auren ubanmu, don haka uwa take a wajenmu, ko da kuwa bata ɗauki girman hakan ba. Ami ta yi murmushi a ranta kuwa tana mamakin irin da yaron ya kasance tamkar mahaifi. Zai hukunta ƙannan nasa ne ya kasa samun natsuwa. Bambancin sa da mahaifiya ɗaya ne. Duk irin ƙarfin soyayyar uwa tana iya cire kanta ta nuna maka laifinka, ta kawar da kanta, ta laɓe ta yi jinyar zuciyarta. Amma shi sun gano lagonsa, ko da ya ɗaga hannu a kansu, shi ke dawowa ya zauna ya yi ta rarrashi. Sarai ta ga amfanin hakan a yau, sannan ta gane dalilin da ya sa maganarsa take da ƙarfin tasiri a wajensu. Shi ɗin uba ne kuma uwa ne a wajen ƙannan nasa. Irin yadda yake shanya duka domin su, ya saka shi zamowa shugaba a cikinsa. Hannunsa ya kai wajen fuskar nata da take riƙe da wajen idanuwansa ya rintse kaɗan, a hankali ya dubi Ammi ya ce, Ammi, ki yi haƙuri ki yafe mata bin bayanta da ta yi, ta yi alƙawarin ta aikatar da faɗa a cikin gidan sarki. Dan Allah ki yi haƙuri kin ji. Murmushi ta masa tana ganin girman yaron a idanuwanta. Ta tabbata zai iya zama adali ko da a cikin gidansa ne. Shi ma murmushin ya yi miƙe ya ƙara tsugunna ya furta, Allah ya ƙara ma girma uwa, Allah ya ƙara girma uwata. Ami ta ji wani yam yam da wani daɗi ya ratsa zuciyarta. A sanye ta furta, Allah ya maka albarka yarona. Hannun Najiba ya kuma riƙewa kaɗan kafin ya sake ta ya juya na wajen Ummul Khairi da ke goye da Nusaiba. Tsayawa yana kallon yarinyar har ta yi bacci. Murmushi ya ɗan duka ya manna mata kiss a goshinta. Sannan ya kalli Ummul Khairi a hankali ya ce, Kariya, kar ki bari Kulsum ta yi kukan maganar da ta faɗa mata kin ji? Sannan kar ki yarda ɓacin ran mamanta ya saka Kulsum tsanar Nusaiba. Ummul Khair ta gyaɗa kanta, ita ma tana riƙe da hannun yayan nata. Ta ce, yaya, Anti Zara na tare da ita a ɗakin mu. Ta ma ce na goya Nusaiba idan ta ji bacci a wajen Kulsum ɗin za ta kwana. Kansa ya gyaɗa yana mai jin nutsuwa ta shige sa, dan baya so laifin mahaifiyar yarinya ya saka ƙannan nasa ganin baƙinta sosai. Yaya, wayar ta fa, wayar tawa fa? Gaban goshinsa ya dafe ce, ke ba na manta ba, amma kin san me? Yayarki ne ta ce ita za ta siya, shi ya sanya na manta, zan taho maki ita. Yaya ne? An siyan ne ko yaya? Murmushi ta tana jin daɗi a ranta. Tab, idan aka ce auren yayansu ne bata san irin abin da za su yi ba. Fatansa Allah ya sa yanda yarinyar ke nuna musu ƙauna a waje har cikin gidan haka ne. Allah ya sa matar yayansu ta zama uwa a gare su baki ɗaya. Sai da ya ƙara shafa bayan yarinyar ya furta, ki ta ki shimfiɗe ki mata addu'a, sannan ki ajiye wani ɗan abinci a kusa don kar a je ko tana tashin tsakiyar dare neman abinci. Amsa masa ta yi ta nufi cikin.
Kanta sadda yake a ƙasa tana tsoron ɗagowa sakamakon irin kakkausan kallon da Ammi ke binta da shi. A hankali ta furta, "Ammi, ki yi haƙuri." Ammi ta yi ɗan murmushi ta ce, "Wani abin kika yi min ne, Najiba Mutallab?" Najiba ta ƙara sadda kanta a hankali ta ce, "Ammi, a gaban ku fa take wannan rashin mutuncin." Ammi ta ɗan ɗaga kafaɗinta ta ce, "I, na gani. Ke kuwa sai kika zane ta a bayan idanuwan ba, amma a wajen da duniya za ta iya gani ba. Ai haka ne, ɗanka dama ka zane shi kawai." Najiba ta ƙara sadda kanta don ta san yau ba tana hannu. A hankali ta buɗe bakinta za ta yi magana, Ammi ta ce, "A ban yarda cewar bayan rashin kunya, rashin sanin ciwon kai, rashin kawar da kai, yanzu har ta darajar kanki baki sani ba." Da sauri ta ringa girgiza kanta ta ce, "Ammi." Ammi ta ce, "Ki mun shiru malama. Idan ita ta nuna halayen tarbiyyarta ta mara kunya da rashin sanin girman na gaba da ita da raini, ke sai kika nuna mata taki tarbiyyar wacce kika gada ta masifa ko?" Kanta ta ƙara saddawa ƙasa. Ammi ta ce, Ina sanin ciwon kai ga macen da za ta yi amfani da ƙarfin damatsinta ba don ta yi ibada ba? Ina hankali ga macen da za ta kai hannunta jikin wata da niyyar su gwada ƙarfi bayan ta san wani abu na iya faruwa a wajen, ko ita a ga tsiraicinta ko a ga na abokiyar faɗan nata ta hanyar yage mata hijab ko zanin da ke ɗaure a jikinta ko rigarta? Haka kawai ta jaza wa kansa abin kunya, domin na tabbata duk wacce ta san kanta za ta ji kunyar a ga tsiraicin ‘yar uwarta mace balle nata. Yaushe kika raina gida mai daraja irin gidan nan da zaki dambe a cikinsa, bayan wanda bai san irin darajarsa ba ma ya kiyaye ya girmama sa, ba ke da kike cikinsa kika san meye shi ba? Yaushe kika raina haɗuwarki da yayanki wanda nake iya iyayi na don rufe izgilinki? Ina kika zubar da class ɗinki da har zaki miƙe ki tarbi mutum da faɗa bayan kin san an ce shiru ma amsa ce ga mai hankali? Allah ya huci zuciyarki. Najiba ta faɗa tana ƙara sadda kanta. Ami ta ɗago ɗan yatsar ta guda ta ce, zaki natsu ko ba kya so ne, Najiba Mutallab? Tashi ki je ɗakin ki, ki nafila, ki shirya yin bacci. Sai ta ƙara dukawa ta godiya tana kallon fuskar Ami ɗin da ta ɗaure mata, sannan ta shige cikin. Washe gari ma sun wuni ne suna gyare-gyaren fata, sai dai har zuwa lokacin ba wani sake masa baki baki ɗayansu Ami ta yi ba. Idanuwanta a kansu tana ta ɗaukar dukkan abin da bai mata ba, tana rubutawa a littafi da biro, sannan tana ɗora question mark a sama kan neman yadda za ta biyo da su. Sai irin ɗabi'un da ta shiga koya musu na rayuwar gidan sarauta, wacce da yawa sun iya, sai dai kuma da yawa ba su iya ba. Dole sai an zauna don ba ƙaramin aiki ba ne. Irin magana da ido, magana da kai, sassauta kallo ga sarki, irin kallon da zaka masa a cikin jama'a a matsayinsa na sarki, irin wanda zaka iya masa idan daga kai sai shi ne, irin yadda zaka rinƙa kiran sunansa a waje da kuma idan daga kai sai shi ne. Murmushi Najiba ta yi tana lumshe ido da Ami ta furta, mai gari na a ɗaka kuwa tana iya yi masa special sunna kamar mene. Bayan sallolinsu magariba da isha ta fito ɗauke da Nasaiba, sai da ta duka har ƙasa ta ce, "Ami, ina son zuwa salon na ɗauko abin kitsonta." Ami ta dube ta a hankali ta ce, "Ki ɗauki keys ɗin mota na, ku je ku dawo." Najiba ta ƙara yin godiya ta ɗauki keys ɗin. Tana cikin tuƙe message ɗin Ami ya shigo. Sai da ta tsaya a salon ta ɗauko abubuwan buƙatar ta sannan ta dawo motar. Ta duba message ɗin, "Ki kula." Murmushi ta tana kallon Nasaiba ta ce, "Wa ke son ice cream?" Ai kuwa Nasaiba ta dinga ɗaga hannunta tana ihun, "Ni, ni, ni." Dariya ta ta karkata ta ta nufi wajen mai ice cream ɗin. Siya ta sannan ta sayan masu kilishi ta nufi wajen hutunta don ba ta son komawa yanzu yanzu. Tunda suka tsaya daga inda yake tsaye yana hangen motar gidansa. Motar Aminsa har suka fito ta fitar da dadduma ta kawo wajen da take zama ta shimfiɗa. Wayarta ta kunna waƙar Hausa ta Breaker ta ajiye a gefe, sannan ta zaunar da Nasaiba da ke ɗan rawa-rawa ta buɗa mata takardar nama tana kallon ta ta ce, "Sai kin ci wannan sannan ki sha ice cream." Ai ko yarinyar ta mai da hankalinta ta fara ci ɗin domin ice cream ɗin shi ta fi so a bata. Ƙara gyara tsayuwarsa ya ɗan matso kaɗan don jin abin da suke faɗa. Ta ɗauka ta saka a bakinta tana ɗan taunawa, sai kuma ta ja tsaki a hankali ta furta, "Idan ya san wa'azin zumunci ko ya san na zalunci?" Sai ta yamutse fuskarta ta mayar da muryarta tamkar tasa, wato ta sanyayar da ita ainin ta furta, "Me illar gaba a musulunci?" Ta murkuɗa bakinta a hankali ta furta, yana magana tamkar mace. Yanzu haka sarautar samun sa dai amma sarki ai zaki ne. Idanuwan sai zaro da mamakin waya shi wannan abin da shi ake yi wa. Kansa ya girgiza a hankali ya ƙaraso ya zagaya ya zauna yana masa sallama.
Tunda ta gansa sai ta haɗiye na bakin nata da sauri, sannan ta cire hannunta daga cikin takardar tana mai bin sa da kallon mamaki. Hannunsa ya saka ya ɗauki naman nan, duk da yana tunanin da wahala ya iya ci, domin a rayuwarsa baya son ɗabi'ar cin abu a titi sam, bai iya ba, bai saba ba. Ya daure ya kai bakinsa bayan ya yi bismillah. Yana ayyana idan ba shi ɗaniya ba, me zai haɗa ki da kunna waƙa da dare a wajen nan, duk da haske da kuma mutane, amma ai ka kiyaye kawai. Ita kuwa hannun nasa ta bi da kallo irin yadda ya ɗan jujjuya nama sannan ya saka a bakinsa. Da mamakin rashin yi mata sallama da haye mata da duma uwa uba, ya kamo ƙanwarta ya riƙe a jikinsa sannan ya ci mata namanta take kallonsa. Ɗagowa ya kai hannunsa ya danna wajen kashe waƙar sannan ya haɗa idanuwansa da ita. Ido ɗaya ya kashe mata ya ɗage mata gira ɗaya. Hakan ya saka ta yi gaggawar cire dubanta a kansa tana furta, "Me wannan kuma kamar wani ɗan iska kana kashe wa mutum ido? Ko dai a ‘yar iska ya ɗauke ni nema. Shi bai ma san ko ƙawance ba na yi da mace farar fata ba, shi ne zai ringa damuna shi wani garjejen fari. Yo farin mutum ai sangarta ta ƙare a wajen kayan tsantseni kawai." Dubansa ta kuma yi ta ga yana son buɗe askirim ɗin. Hakan ya saka Nusaiba yau ɗare-ɗare a saman ƙafarsa har tana masa dariya tana nuna masa. Kai yaro, yaro ba shi da hankali, ta faɗa a ƙasan zuciyarta. A fili sai ta tsinci kanta da furta, me yasa kake saka kwalli a idanuwanka sai ka ce wani ɗan daudu ko boka? Kansa ya ɗago jin yadda ta yi tambayar ta kai tsaye. Abin sai ya zame masa wani bambara ƙwai. Sai yake jin sa normal mutum kamar kowa. Tambayar babba ce, sannan ta rashin kunya ce. Amma sai ya ga ai tambaya ce, don haka sai ya mayar da dubansa wajen Nusaiba ya ce, wacce ya huda wa ice cream ya saka ɗan cokali ya ɗan ɗibo ya kai bakinta. A hankali ya furta, kenan ba bambanci tsakanin abin da Allah ya zana da kansa da wanda mutum ke iya sakawa? Da sauri ta ƙuro ido ta yi gaggawar furta astaghfirullah. Shi ma yana kallon ta ya ce, sabo na yi? Ni fa tambaya na. Sai a lokacin ta yi ƙoƙarin tsirawa idanuwan nasa ido, sai da ta ji har tsigar jikinta na tashi domin wannan ƙwallon wani kwalli ne mai matuƙar tasiri. Kwalli ne mai kayar da gaba da saka mutum sadda kansa ƙasa ko da kuwa bai so ba. Kwalli ne da ke matsayin fatar mutum, ba wai saka shi aka yi ba. Hakan ya sa wajen ke ɗaukar duk yanayin da cikin ƙwayar idanuwanka ke da shi. Kwallin a yanzu ƙyalƙyali yake duk da hasken duhunsa ya ɗan rusuna sakamakon gajiyar da ke tattare da shi. Da sauri ta kawar da kanta tana jin wata ɓoyayyiyar ajiyar zuciya na ƙwace mata har ta ɗan sosa gaban goshinta. Cikin nutsuwa ya kayar da dubansa shi ma a ransa yana faɗin, mara kunya. Na so na gashin ke ba shi da ƙarfin saka ki kasa kallonsa ne ko menene? Nusaiba da ke wasa da ice cream ɗin ta lakato ta nufi wajen bakinsa. Shi kansa bai yi jiran zuwan hakan ba domin ya kuma cire kilishin nan ne da ya yi masa daɗi a bakinsa yana ɗan tauna a hankali. Kawo abin ta yi wajen sajensa tana son lakata masa a bakinsa sai ta lakata masa shi a wajen gemunsa. Idanuwansa ya ɗan zaro yana ganin abin ya bata dariya. Da haka sai ya kalli Najiba. Gani ya kan tana wajen wayarta tana daddannawa. Lakuta ya ita ma ya kai mata bakinta. Hakan ya sa yarinya ta rinƙa kaucewa, ita wasa ne yake mata. A hankali ya ji zuciyarsa ta na tunzura. Shi kam ya yi ma yarinyar wasa. Da haka sai ya bada hankalinsa a hankali ya shiga mata cakulkuli. Ihun dariyar take ne saka Najiba ɗagowa da sauri tana kallon su. Ido ta zaro ganin yadda Nusaiba ke zaune ɗare-ɗare saman cinyar baƙon mutumin da bata sani ba, sai faman wangala masa dariya take. Fuskar ta haɗe ta ce, Nusaiba. Da sauri ‘yar ta juyo tana kallon ta. Najiba ta ce, me haka? Me nace da ke? Ba kya jin magana ko? Da sauri ta sako daga saman cinyarta ta koma jikin Najiba. Ta zauna tana kallon ta ta ce, anti, ba zan ƙara wasa da namijin da ban sani ba. Ki yi haƙuri kar ki fasa yawo da ni. Bata kuma yi mata magana ba sai ƙoƙarin miƙewa da take yi ta kama hannun ƙanwar tata. Bata bi ta kan ice cream ɗin da naman da kuma da dumarta ba, ta nufi motarta. Sai da ɗan bisu da kallo kafin ya miƙe cikin izzarsa ya ɗan duka ya ɗauke kayan har da dumar, amma bai ninke ba domin shi dai zai iya rantsewa yau ya fara yi wa wani aiki bayan mahaifiyarsa. Ko mahaifiyar tasa aikin ba wani bane sai irin idan suna zaune ne yakan ɗan masajin ɗin hannayenta ko ya miƙo mata abin sha ko abinci ko ya gyara mata zaman takalmanta dai haka. Sai gashi ya ɗauko ledar nama da su ice cream ya bi bayan yarinyar da yake dakon kama ta da abin da yake sani da tana aikatawa. Haza yake son gani don hukunta ta a fili ba a ɓoye ba. Ya bi ta da kayanta. Bayan motar ya saka hannunsa ya buɗe ya zuba kayan a ciki. Yana ganin yadda ta jiyo tana kallonsa da mamaki. Bata ce da shi komai ba sai ma jan motar da ta yi. Bayan ya rufe ta tana ƙara yi wa Nusaiba faɗan wasa da maza ko waye. Bayan motar ya bi da kallo har suka ɓace wa ganinsa. Kansa ya girgiza yana ɗan murmushi. Wato da ake cewa wanzan baka so a jikinka haka ne ko?
Ita tana yawonta amma tana yi wa ƙanwarta faɗan kar ta ga tana wasa da maza. Fuskar sai ya ƙara haɗewa, ya juya ya nufi wajen zaman domin bai gama hutawar da ya fito yi ba. Zama ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya, ɗan gishiri-gishirin da ya ji a leɓensa ne ya saka shi ɗan kallon hannunsa. Da san abin mai a jiki irin maiƙon kilishi kaɗan. Sannan ashe abin askirim ɗin har a rigarsa. Miƙewa ya nufi motarsa, hannunsa ya miƙa ya janyo abin goge baki da gorar ruwa. Ya matsa gefe ya rinƙa goge duk inda ya san zai samu abin. Sai da ya gama gogewa ta tas, sannan ya miƙa hannunsa ya amshi kayansa da amintaccensa ke miƙo masa. Ya koma gefe ya shiga kimtsawa. Yana gyara rawanin kansa ya kuma girgiza kansa, a ransa yana ayyana ita ga salayar mace mai tarbiyya. Lalle da baƙo ne ni a rayuwarki, da hakan ya burge ni. Sai dai zan iya rubuta labarinki a tafin hannunki har da wanda ke baki sani ba. Najiba, za ki zamo aya a garina. A kan ki zan yi maganin ƙananun 'yan tsageren garina. Ya kasance a wannan dare cikin nishaɗi da ɗan sanyi a zuciyarsa wanda ya jima bai ji ba aƙalla tun rasuwar yaronsa. Ta masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma.